Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, muna muku fatan alkhairi da kuma fatan sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Da fatan an yi sallah lafiya, an je kuma hutun sallah lafiya. To Allah ya dawo da mu wannan tasha mai albarka domin ɗora shirye-shiryenmu masu albarka kamar yadda aka sani. A yau ma Allah ya azurta mu da bako wanda sanarwa ta yi ta gabata cewa za mu yi babban bako wanda zai kawo mana ziyara a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna, Malam Sadiq Sammani Yusuf ko gashi ya riga ya zauna a daidai wannan lokaci. Muna masa maraba da barka da zuwa. Zan so ya yi wa masu kallon mu sallama irin ta addinin musulunci a daidai wannan lokaci. Malam Sadiq, a yi masu sauraro sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sadiq, da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya kalau.
An yi sallah lafiya?
Alhamdulillah.
Ga ka Ansaru Da'awati Sunna, kamar yadda aka yi ta alƙawari za ka zo, za ka zo, kuma Allah ya yi, gashi ka zo, ma ta sha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Ko? To kamar yadda al'adar shirin take, kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, za mu so Malam Sadiq ya ba mu tarihin rayuwarsa a taƙaice, tun daga matakin lokacin da aka haife shi, da karatu da ya na ɓangaren addini da na zamani, da shekaru da sauransu dai, abin da ya shafi tarihin rayuwa a taƙaice, insha Allah.
Kamar yadda malam ya faɗa, sunana Sadiq Sammani Yusuf. Sa'annan an haife ni 1 ga watan 9, 2006, a unguwar da ake cewa Koki cikin birnin Kano kenan. Sannan na fara makaranta ta ta farko ta Islamiyya haɗe da boko, wadda ake kira Ma'ahad Abdulrahman Turaki. Daga bayanan daga bisani da na ɗanyi shekara 1, 2 zuwa 3, sai mahaifina ya cire ni daga makarantar. Sai mai da ni makarantar Gwani Ɗan Zarga Primary School. Tana haɗe da ɓangaren boko da ɓangaren addini, musamman ma ɓangaren addini.
Ƙur'ani ko?
Na da sauran darasatul islamiyya shine ma ya fi kauri a cikin makarantar. Bayan nan na yi makaranta a lokacin tsakanin 2013 zuwa 14, sannan na gama ta 2019. Sannan sai na tafi wani karatu da ake cewa daura na wata ɗaya na Alƙur'ani a dai makarantar Gwani Ɗan Zarga. To da ke akwai ɓangaren boarding school, sai aka kai mu can. Muka je, na yi wata ɗaya a makarantar inda na samu Haddar izu 18 a cikin wata ɗaya. Sa'annan bayan duk ƙalubale dai da aka fuskanta da sauransu, bayan Allah ya mun dawowa ƙarshen shekarar, sai na shiga Junior Secondary School Kwakwaci, nan Hajj Camp. Na yi Junior Secondary School daga 2019 zuwa 2022.
Shi ne kai kandi?
A shi ne na gama.
Wannan junior ɗin kenan ko?
Section na. Sannan kuma sai na tafi GSS Dala, wadda aka fi sani da Gwammajawa, daga 2020 zuwa 2024 sai kandi. Da na yi kandi kuma, yanzu haka na ɗora karatu na College of Education and Preliminary Studies, wadda aka fi sani da CAS, a nan titin Airport Road. A yanzu haka kenan.
Me ya course ɗinka da kake karanta?
Ina karanta Source English.
To, masha Allah. To, mun ji tarihin Malam Sadiq a taƙaice kamar yadda ya bamu insha Allahu. To, amma kafin sannan za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo insha Allah za mu ɗora wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
To, masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awati Sunna, wanda kafin mu je hutun takaitaccen lokaci muna tattauna da Malam Sadiq, wanda ya bamu tarihin rayuwarsa a taƙaice. To, kamar yadda al'adar shirin take, bayan mutum ya bada tarihin rayuwarsa za mu biyo da tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko, Malam Sadiq, ka gabatar da karatuka na addini da kuma na zamani. Wani irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin karatunka? Musamman kowanne yana da kyau kaɗan ba mu koda guda ɗaya ne, ɓangaren addini da ɓangaren zamani, insha Allah.
Hakikanin gaskiya na fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwata ta karatu, ma'ana rayuwata ta makaranta. Lokacin da na gama primary, da ke ta primary ɗin tana unguwarmu, ba tazara sosai daga gidanmu. To, lissafi na da tunanina a wannan lokacin ƙarami ne. Lissafi na bai ƙara faɗaɗa ba sai da na bar gida aka kai ni wani waje mai tazara daga gida. A wannan makaranta da muka yi tsawon wata ɗaya, a nan na ƙara wayewa tare da samun wasu strategies na rayuwa da ganin abubuwa dai da dama. Bayan mun gama primary, mun fuskanci ƙalubale, to amma ƙalubalen ba wai masu girma ba ne, ba zai wuce irin duka da dai discipline haka da dai abin da ba zai gagara ba na makaranta. Lokacin da muka je can anguwar Daɓai, muka yi karatun nan na wata ɗaya. To, a nan ne na ga abubuwa da dama a wannan lokacin. Yana daga ciki satin farko da na je, na ga ba mahaifina, dama already mahaifina ya rasu.
Subhanallah. To, ba gaya mana ba.
Tun 2017, na manta wannan.
To.
Tun 2017, shekara 8 kenan zuwa yanzu mahaifina ya rasu.
Eh, Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya masa rahama.
Amin, amin. To, dama mahaifiyata ita ce komai nawa.
To.
To, da muka je can ba uwa, already dama ba uba. Kai ne uwa kanka, kai ne uban kanka.
Ok, uwar tana nan?
Eh, mahaifiyata tana nan har yanzu.
Eh, masha Allah.
Ana tashin mu da asuba za mu fara karatu, ba za mu dakata ba sai gari ya waye.
Idan gari ya waye sannan mu tsaya, sannan ma mu karya. Na saba a gida zan ci abinci in karya cikin girma da kwanciyar hankali. To a wannan lokacin abincin da nake ci ina ƙoshi kamar a gida, ban same shi yadda nake so a can ba.
Tunda ka bar gida.
Sannan kuma a lokacin ana damuna ne. Sannan kuma ina da rashin lafiya ta pneumonia. Ba na iya jure sanyi sosai. To a wannan lokacin ga damuna, ga karatu, ga abubuwa dai da dama. A hankali a hankali na karatu, to sai kuma sanyin nan ya taso min. Da ya taso min sai ta kai ta kawo idan rana ta buɗe ba na iya fitowa, saboda ina fitowa zan fara atishawa, idona zai yi ja haka dai da sauransu, in dinga hawaye. Sannan ƙurji ya fito min a nan ƙafata wanda ya dinga girma har yayi rami a wannan lokaci. Ƙuda ya dinga bin ƙafata yana zubar da irin miki haka a wannan lokaci. To sai Allah ya kawo mahaifiyata a wannan lokaci ta zo min visiting, sai ta ga irin halin da nake ciki. Sannan daga baya ta koma gida sai ta kawo min magani. Na sha wahala sosai a wannan lokacin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ba zan manta ba na wahala.
Ƙalubale kenan.
A rayuwata ta karatu, duk da dai har yanzu ina yi, amma alhamdulillah yanzu mun kai mataki da za mu ƙara zaburar da kanmu, ba dai kamar wancan lokacin ba. Sannan bayan mun yi nan wata ɗayan na dawo gida, sai na shiga junior secondary school kamar yadda na faɗa, Kwakwaci. To idan na dawo da yamma sai in tafi makarantar da ake cewa Madrasat Saifuddin Islamiyya. To a nan dai tunda na dawo na ɗora karatuna a nan makarantar, na yi saukar biye, na zo na ta hadda tsira shekara 2.
Da ita waccan ta biyan da wannan?
Yauwa. Na yi saukar biye 2022 lokacin da na gama jinya kenan. Sannan saukar hadda na yi ta 2023.
Afuwan. Masha Allah, da ashirin da nawa?
Da 23. Tazaran shekara ɗaya. Ko da yake dama lokacin da na yi saukar biye Already ina da hadda wajen izu 41 a wannan lokaci.
Dama ka yi wani aiko? To masha Allah, dama kamar yadda kuka sani arama ne, nan gaba an jima zai rera mana karatun Qur'ani insha Allah ma ta yassara. To wannan shine kalubalen ɓangaren addini ko? Bangaren zamani fa, karatun zamani duk da an yi shi, ko da yake ai makarantar ta kuka ce a haɗe take ko?
Amma ai na yi boko daban. Ne dai muka yi a haɗe.
To za a iya ban kalubalen?
Eh to.
Ka gama da wancan?
Na'am. Eh, wancan akwai ƙarashi.
To.
Duk da dai ba komai ne zai faɗi ba. Sannan a wannan makaranta da na ci gaba da yi, na fuskanci ƙalubale kala-kala gaskiya.
Ina jin ka.
Kama daga tsangwama, hantara daga ɗalibai da dai abubuwa da dama. To wala fakhar, ba fariya ba, alhamdulillah lokacin na shiga makarantar tana tasowa. Kuma lokacin da zo makarantar gaskiya na fi kowa yawan izifi na Alƙur'ani. To ajin da nake sai ya zama daga bisani an buɗe ajin da ake cewa mu'assasa. To akwai malamina da har yau bana mantawa da irin gudunmawar da ya bani. A wancan lokacin da ke akwai ƙuruciya sai nake ganin kamar takura ne ko wani abu makamancin haka. Sai kuma yanzu daga baya da hankali ya zo, ko in ce ya fara zuwa tun da dai da saura, sai na fahimci cewar gata ya mun. A wannan lokacin ya ce in koma wancan babban ajin saboda yana ganin karatuna kamar zai fi daidai da daidai a wancan ajin. To ni kuma saboda ina jin daɗin ajin da nake sai nake. Na dai fuskanci abubuwa da dama, duka da sauransu. Don akwai dukan da aka taɓa yi a makarantar bana mantawa a nan kafaɗata. Har yanzu akwai tabar. Wallahi guda-gudan jini ya dinga fita daga nan kafaɗata a sanadiyyar karatun Ƙur'ani.
Kai. Kai ma ka sha wannan kenan.
Lokacin da na dawo gida sai nake cewa babanmu a cire ni daga makarantar nan.
Ta ce ina ba zai yiwu ba, ai duk wanda ka ga ya kai wani mataki a rayuwa sai da ya sha wahala.
Gaskiya ne. In ka ji wani ko? Ba banza ba suke cewa.
Ba banza ba.
Eh.
To da dai sauransu da dai sauransu, wannan dai shine abubuwan da ba zan manta ba. Sannan idan aka ce komai za a faɗa, lokaci zai ja
Eh, ba zai abin nan ba ba. Eh, wannan shine kenan ƙalubale.
mu.
To kafin mu ɗora za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah muka dawo zai mu ɗora.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.
To masha Allah, barkanmu da sake dawowa a daidai wannan lokaci domin ɗora wannan hira da muke da tattaunawa da Malam Sadiq. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci mun ji ƙalubale da ya fuskanta musamman ɓangaren abin da ya shafi karatun addini. To wataƙila yanzu zai ba mu ƙalubale na ɓangaren abin da ya shafi karatun zamani, sannan kuma zai ba mu shi a taƙaice, sannan zan masa tambaya ta gaba insha Allah. Eh.
Alal haƙiƙa dai ƙalubalen da na fuskanta a ɓangaren karatun addini bai kama ƙafar na boko ba.
No.
Duk da dai a karatun boko ma na samu ƙalubale kala-kala, kama daga duka da discipline da sauransu. Don wani lokacin za a sa ka kama kunne, a dake ka, a yi maka abubuwa dai da dama. Sannan da dai abubuwa dai wasu ba za a faɗi ba saboda in ka faɗa kamar zai taɓa kamar kariyar makaranta ko wani abu makamancin haka.
Eh, shi ne dama. Eh. Eh.
Amma in dai za ka yi karatu to wajibi ne sai ka samu ƙalubale. Amma idan ka jure, ka yi haƙuri, ka dage, wata rana sai labari.
Wannan shi ne ko?
Wannan shi ne.
To bayan mun ji a irin ƙalubale da ka fuskanta, sai tambaya da zan biyo da ita kamar haka. Abu na biyu ko tambaya ta biyu shine ɓangaren abin da yake faranta maka rai a rayuwa, wanda ya fi faranta ma rai da kuma wanda ya fi baƙanta maka rai. Kaga abubuwa guda biyu kenan. Kowanne za mu ji wanne ne a wannan ɓangarorin.
Gaskiya abin da ya fi faranta min rai a rayuwa bai wuce in ga mahaifiyata cikin farin ciki ba.
No.
Har yau har gobe. Saboda mahaifiyata ita ce duniyata, ita ce komai nawa, ita ce gata na banda Allah.
No.
Sai kuma 'yan uwana.
No.
Banda burin da ya wuce in ga tana cikin farin ciki, sannan babban burina in rabu da ita lafiya.
Masha Allah.
Saboda ya zama wajibi ko ni na binne ta ko ita ta binne ni.
Eh.
To ina fatan har zuwa wannan lokaci da za ta ga rasuwata ko ni in binne ta, ta kasance cikin kwanciyar hankali, yauwa.
Lafiya ko rabu kenan. Eh.
Sannan abin da ya fi baƙanta min rai da in na tuna shi wani lokacin nakan zub da hawaye shine mahaifina.
No.
Lokacin da ya rasu ni ne auta a gidanmu. Lokacin da ya rasu shekara ta 10. Sannan a rayuwata da shi ya nuna min ƙauna sosai da sosai, yana ji da ni. Ya nuna min ƙauna wanda har yau har gobe banda mahaifiyata ban ga wanda ya nuna min wannan ko kuma makamanciyar wannan ƙaunar ba a rayuwa. So yana ɗaya daga cikin abin da idan na tuna shi raina yake ɓaci ko kuma yake ci min rai ko in ji babu daɗi.
Ke baƙanta maka rai kenan.
Shine in tuna rashin mahaifina a rayuwa.
Na'am. To masha Allah.
Wannan kenan.
To sai tambaya ta gaba shine ɓangaren abincin da ka fi so a rayuwa wanda aka baka shi zai burge ka ƙwarai da gaske a rayuwarka.
To abincin dai da na fi so a rayuwata shine na fi son ɗan wake.
To,
Ɗan wake saboda ni ɗan wake na fulawa, saboda ni ɗan gargajiya ne gaskiya.
ɗan waken kala-kala.
Allah kam ina son ɗan wake musamman ya ji man ƙuli da yaji.
To,
A duniya ni ne na ɗaya. Duk wani Indomie da sauransu da wannan gaskiya ba su cika burge ni ba wannan shi.
Abincin zamani kenan.
Yauwa.
Kai baya.
Yauwa, za su kai kamar guda uku.
Abin nan ɗinka. Na.
Kamar ɗan wake, wake da shinkafa, sai kuma fulawa. Harkar fulawa ina son ta.
To kamar ya fulawa, me ake da ita?
Fulawa ai ana sarrafa ta yi abubuwa da
Kamar ka ce kaza da kaza.
Kamar meat pie, kamar cincin da biredi da dai sauransu.
Duk abin da za a yi na fulawa yana burge ka kenan.
fulawa
To masha Allah. To Allah taimaka. Sai abin da zamu magana akan sa yanzu shine a wannan tasha tamu ta Ansaru Da'awatus Sunna, wacce take ta matasa ce a koyaushe. Burin ta dama koyaushe ta janyo matasa kuma a tattauna da su, dama tashar su ce koyaushe. To ban sani ba ko ka taɓa ganin shirin mu na wanda tasha mai albarka. Idan ka taɓa gani, ko kuma wanda shiri ne ya fi burge ka a cikin wannan tasha mai albarka, domin masu sauraron mu su ji, duk da muna da shirye-shirye masu yawa. To amma kai a ra'ayinka wanne ya fi burge ka?
A gaskiya a wannan tashar na fi son ganin tafsirin Alƙur'ani. Saboda shi Ƙur'ani ga duk wanda Allah ya hore mishi, idan ana karanta shi, uwa uba a ce da fassara, to za ka dinga samun sauƙi kuma ka dinga jin daɗi a zuciyarka, saboda littafi ne na Allah. Kamar yadda Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce: "Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Alƙur'ani shine babban zikiri wanda yake shi directly daga Allah ne zuwa manzansa. Hakikanin gaskiya in na ga tafsirin Alƙur'ani ina jin daɗi a wannan tashar da kuma duk inda ma
Sauraron wajaje kenan ko? Eh, to masha Allah. A yanzu kuma abin da muke so ya kamata ka yi shine za ka ba wa matasanmu shawara a wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, kafin mu zo lokacin da nace za ka mana karatun Qur'ani ko? Eh, wace shawara za ka ba matasanmu da suke kallon ka daidai wannan lokaci?
Gaskiya shawaran da zan ba wa matasa masu tasowa a wannan lokacin bai wuce abubuwa guda uku ba. Duba da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi da yake cewa: "Addibu auladakum ala salasi khisal, hubbu nabiyikum, hubbu ahli baitihi wa qira'atul Qur'an." Na farko, in dai ka riƙe Annabi a rayuwarka, to kai da baƙin ciki ko kunci kun yi hannun riga.
Sallallahu alaihi wasallam. Babu.
Babu shi. Sannan za ka dinga samun ci gaba kala-kala a
Kamar me ake nufi da kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka san aka ce bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bibiyar halayensa ko da ɗabi'unsa da waye komai ka dinga koyi ko?
Duka ne.
Kake nufi? Eh.
Na farko kenan, in dai ka riƙe Annabi to za ka dinga samun ci gaba a rayuwarka, sannan Allah zai ƙara ɗaga darajar. Na farko kenan. Sannan mu kula da darajar Annabi, musamman abin da yake faruwa a wannan al'ummar da muke ciki Zamanin da muke ciki, za ka ga ana ƙoƙari ko kuma ta dole sai an samo wani aibu ko kuma abin da zai taɓa daraja ko mutuncin Annabi sallama, wanda wannan abin yana da matuƙar haɗari.
Zamanin nan da muke ciki kenan. To ai wanda zai wannan ai sai din ba musulmi ba ko?
A musulman. Kamar wannan lokaci abin da ke da trending shine zantuttuka iri-iri, kama daga wani mawaƙi masoyin Annabi da ya waƙa shekaru baya da dama yake cewa Annabi takalminka ya
Wannan abin da ake ta tattauna yake nan ko kaga ba shi da amfani a wani.
Abin nan a wannan lokacin yana shi na cimar.
Akwai takaici, tattauna shi ma ba shi da amfani.
Tattauna shi ba shi
Ba shi da amfani. Na gane abin da kake nufi.
Farko kenan, in dai ka riƙe Annabi, sannan ka riƙe koyi da shi da dukkan abin da ya dangance shi, kana bibiyar rayuwarsa, ka riƙe shi da gaske, insha Allah za ka gama da duniyar nan lafiya.
Masha Allah.
Sannan kuma Ahlul Baiti, ma'ana ahalin Annabi sallallahu Kama daga ‘'ya'yansa, jikokinsa, matekunsa, Da duk dai abin da ya danganci
Sallallahu alaihi wasallam. Da duk sahabbansa kenan ko gaba ɗaya, tunda su ma suna cikin jikinsa ko?
Su ma suna ciki.
Ba za a ce muna son wasu ba ma son wasu ba ko?
Dukkaninsu, saboda Allah ya ce radiyallahu
Gaskiya ne.
Cikin Alƙur'ani kenan. To mu riƙe Ahlul Baiti sosai sosai, saboda ba zai yi kana son uba ba ka son ɗa ba.
Gaskiya ne.
Haka ba zai yi kana son ɗa ba ka son uba ba. Cikar wato kimar ko kuma cikar soyayyarka ga Annabi sallama shine abu na biyu, shine kaso a halinsa, ka riƙe su kamkam, kula da darajar su. Sannan abu na uku, kitabullahi, shine Alqur'ani, kamar yadda Annabi sallama ya ce wa qira'atul Qur'ani, karatun Alqur'ani, riƙe Qur'ani sosai, shafi'un ne mushaffa'un ne. To wannan ita ce takaitacciyar shawara da zan ba matasan mu yanzu, banda dai sauran fannoni na rayuwa kama daga amana, gaskiya da dai sauransu. To wanda ya kai riko da wannan guda uku, insha Allah za ka samu tsarkin zuciyar da za ka wuce.
Na'am. Masha Allah, to muna godiya, wannan shawara ce mai tsadar gaske, ƙwarai da gaske. Kafin mu dora, zan so Malam Sadiq ka karanta mana Qur'ani kamar yadda na gaya muku dama ya ba ku tarihin sama, kamar yadda ya gwagwarma wajen karatun Qur'ani har aka gai ga an haddace shi. Aya 1, 2 zuwa 3 za mu so ga mai sauraro a rera musu wannan Alƙur'ani mai albarka mai daraja insha Allah a daidai wannan lokaci.
To masha Allah.
Na.
Qur'ani nakan iya yin kala biyu.
Na.
Ana yanayin rerawar. Nakan iya yin kamar na iyayenmu haka dai.
Na warsu kake nufi?
A yanda dai ya zan ce da Hausa, yanda dai iyaye suke karanta shi da kuma yanda yanzu aka zamanar da shi.
Na tajwid kenan.
Da tajwid da qira'at.
To ai zaka dawo da zamani ne yanzu.
To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Wannan shine kamar yadda ya karanta muku Qur'ani a taƙaice, dama ahalin abin ne. Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske a wannan tasha tamu mai albarka ta Ansaru da a wata sunna. Kamar yadda ka kawo ziyara, insha Allah ai an fara zuwa kenan ko? Za a yi ta zuwa, za a yi ta zuwa tun da tashar ku ce dama. Insha Allah kamar ci gaba da ake samu koyaushe a wannan tasha, an kai comparing da shekarun baya, kaga duk ba a samu wannan ci gaban ba. Kullum ana ƙara samun ci gaba da wayewa da kayan aiki da sauransu da ake yi, saboda me? Insha Allah abin da ya shafi addini ne ko abin da ya shafi addini, musulunci, Qur'ani da sunna, to shine manzo Allah ko sallallahu alaihi abin da manzo Allah ya koyar, kusan shine abin da muke a cikin wannan tasha mai albarka kamar yadda kuka sani. To muna godiya Malam Sadiq. Kafin mu rufe, a zan so ka gaida mutum biyu zuwa uku wanda suke kallon ka a daidai wannan lokaci, wanda mutane da yawa suna ta jiran hirar dama. An ɗora ta, an yi ta sanarwa, an yi ta sanarwa, suna ta so su ga waye wannan babban bakon da zai zo.
To zan so suna kallon ka daidai wannan lokaci ka gaida mutum biyu zuwa uku insha Allah.
To, na farko dai zan gaida mahaifiyata da sauran 'yan uwana baki ɗayansu. Sannan na biyu ina gaida dukkanin abokaina, abokan karatu, ikhwatun fillahi kenan, da kuma dukkan wanda yake sona. Duka ina gaida su da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Na, wannan su ne wanda zaka gaisa?
A taƙaice.
To masha Allah, muna godiya. Sai abu na ƙarshe, a wanda saƙo zaka ba wa matasa akan ita wannan tasha mai albarka da ita kuma kanta tashar tamu ta Ansaru Da'awatis Sunna, wanda saƙo zaka bayar, kuma menene ya baka sha'awa har ka kawo ziyara ita wannan tasha mai albarka, tunda matasanmu suna kallon mu a daidai wannan lokaci?
To, abin da ya burge ni na kawo ziyara wannan tasha mai albarka, yanayin yadda suke al'amuransu, kama daga tafsirin Alƙur'ani da sauran karatuttuka, sannan da tattaunawa da mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya a rayuwarsu, wanda in kana sauraron wannan za ka samu darussa sosai na rayuwa tare da ƙwarewa. Wannan shine abin da ya burge ni na kawo ziyara wannan tasha a taƙaice. Sannan abu na ƙarshe ka ce ne?
Ɓangaren shawara.
Na.
Ko mai za ka faɗa game da ita wannan tasha da kuma matasa ko?
Yauwa.
Akan ita tasha ɗin.
To, shawara ta ita ce ga matasa, mu riƙe, kamar yadda na faɗa da farko, mu riƙe Annabi da ahalinsa da Alƙur'ani. Bayan wannan sannan mu riƙe gaskiya da riƙon amana. Abu biyun nan, gaskiya da riƙon amana, duk yanda zamani ya kai ga rikicewa, to insha Allahu Allah zai fidda kai. In dai za ka riƙe gaskiya da amana, insha Allahu duk yanda zamani ya kai ga ruɗewa, insha Allahu za ka samu ka wuce cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala.
To masha Shikenan ko?
Wannan shine a taƙaice.
To masha Allah, muna godiya Malam Sadiq da wannan ziyara da aka kawo mana, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za a gaida mutanen Koki lafiya.
Insha
Ma'ana za a gaishe su, sannan kuma za a koma gida lafiya, da kuma sauran 'yan uwa da masoya su ma da fatan za a gaishe su, sai kuma idan an sake zuwa ziyara wacce za a zo nan gaba insha Allah.
To Allah ya amince.
A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa mai albarka. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.